Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim da suna Allah mai rahma mai jin ƙai. Takaddama, littafi kashi na 27. Mai gadi ne ya shiga har falon suna zazzaune suna hira ana ta ciye-ciye. Ya durƙusa har ƙasa ya gaida Hajjaju. Sannan ya dubi Ummu ya ce, "Ranki daɗe, akwai baƙi da suka zo suna waje suna buƙata a yi musu izinin shigowa." Ya tsina fuska Umma ta yi ta kalli sashen da yake, sannan ta mai da kanta ga wayan da ke hannunta kamar ba za ta yi magana ba. Har ya cire rai yana shirin tashi ta ce, "Su waye baƙin? Daga ina kuma?" Eh, mijin Hanan ne, yaron Alhaji Abba Mai Dala daga Kaduna, shi da masu take masa baya. Jefan da wayanta ta yi gefe ta juyo da sauri suka kalli juna da sauran wanda ke falon. Sannan ta mai da kanta jikin kujera, zuciyarta na azazzala ta. Hajjaji ce ta ce, "Ka yi masa izinin shigowa sai a kai shi sashen baƙi ko?" Miƙewa ya fice don ya isar da saƙon. Kallon juna suka yi da Momi mahaifiyar Sudes ta ce, "Ko uban me ya zo faɗa min oho, lallai yaron nan bai da kunya, wato ɗauko ƙafa ya zo har garin nan ko?" Dariya Momi ta yi, me ko ya zo yi banda bikon matarsa? Bata san lokacin da ta sako wani zagi ba, jar ubancan, ya ma isa. Daidai nan su Abi suka kawo kai cikin falon, dawowarsu daga masallaci kenan. Me haka? Me kike yi haka kamar wata yarinya ƙarama? Da girmanki da komai kike kunduma zagi sai ka ce mara ilimi. Cikin faɗa Uncle Nasir ya yi maganar, hakan ya sa ta sadda kanta ƙasa cike da takaici. Ƙarasowa suka yi cikin falo suka nemi waje suka zauna. Abi ne ya ba ya Umar umarnin tashi, ka je ka tarbe su, su huta a nan a kai musu abin sha. Miƙewa ya Umar ya yi sanye da iyafis a kunnensa ya nufi ƙofar fita don zartar da umarnin da aka bashi. Kallon Ummu ya yi, Uncle Nasir, ina Hanan ɗin take? Tambayar da ya jeho mata kenan. Ajiyar zuciya ta sauke. Yanzu mata Kabiru Fati ta zo ta ce min in bata ita aro za ta je mata siyayya, mijinta zai dawo. Bata daɗe ba da fita ba. Yauwa, gwara haka, don ko ganin ta bana so yi, duk abin da ya kawo shi ya yi ya tafi kawai. Idan ma takardarta ya kawo shi kenan alhamdulillah, don ba za ta koma gidansa ba tunda bai san darajar mace ba. Cikin tsananin farin ciki Ummu ta gyaɗa kanta. Shigowar Yaya Umar ya sa suka mai da hankalinsu gare shi, suna falo suna jiran ku. Ok, Abi ya ce, sannan ya kalli ɗan uwansu, mu je ko? Ni da kai sai Hajjaju, ke ki zauna a nan. Ba haka Ummu ta so ba, amma ba ta da yadda za ta yi, ya sa ta zauna tana mai da numfashi. Ficewa suka yi a ɗakin, Momi ta sauke ajiyar zuciya. Amma Hajiya Abi abin nan a hankali, idan akwai sauran rabo a tare da su ba mu da yadda za mu yi. Sai rabo ya kashe ɗaya daga cikinmu. A ga ta koma. Cije baki Ummu ta yi, bata ce komai ba saboda takaici. Suna shigowa falon Hilal ya soko daga saman kujera ya zauna a ƙasan kafet ya durƙusar da kansa ƙasa cike da ladabi. Tare Abi da Uncle Nasir suka zauna, sannan Hilal ya gaishe su cikin girmamawa, ya sadda kansa ƙasa ba tare da ya ce komai ba. Gyaran murya Abi ya yi, Hilal, kai ne a garin Abuja, ya sa abban naka? Rusunawa ya ƙara yi, suna lafiya Abi. Masha Allahu, sai ga ka da tsakar rana haka. In ji dai lafiya ko? Me ke tafa da kai? Ya jefa masa tambaya fuskarsa babu yabo babu fallasa. Hakan ya dasawa Hilal faɗuwan gaba da bai san dalilinta ba. Cikin minti 5 ya nemi natsuwarsa ya rasa, duk ya firgice, bai san ta inda zai fara ba. Muryar Uncle ce ta katse masa hanzari. Ka yi shiru baka ce komai ba. Da ƙyar Hilal ya haɗiye miyau ya tattaro nutsuwan da jarumta cikin kamala da ladabi ya ce, Abi, na tuna, na ba Allah a yafe min laifin da na yi, ni ɗin cikakken mai laifi ne wanda na cancanci kowane hukunci a gare ku sakamakon abin da na aikata a matata kuma ƙanwata. Hakan ne ya sa mahaifina ya ce ba zai biyo ni roƙon alfarma ba, tunda ni na aikata laifin ni zan sha wahala wajen bikon matata.
Idan kun amince to, idan ba ku amince ba in koma sannan in sake dawowa a karo na biyu. Abi, na karɓi laifina, na kuma amince da na aikata ya sa na zaɓi zaman gidan yari da in rasa matata. Don Allah ku yafe min, kada ku haramta min zama da matata a karo na biyu. Na yi alƙawarin babu abin da zai sake faruwa tsakanina da ita. Yana gama maganar muryarsa na rawa. Yana dasa aya ya yi shiru, ƙwalla cike da idanuwansa. Ya sunkuyar da kai, zuciyarsa na yi masa luguɗe kamar ana bugun ganga. Shiru falon ya yi, sai ƙaran AC da fanka kawai kake ji. Tsawon minti 5 babu wanda ya yi magana. Haka ya sa Hilal ya ɗago rinannun idanuwansa waɗanda suka kawo ruwa, ya kalli Abi da Ankul waɗanda su ma shi suke kallo cikin sanyin jiki. Ba ƙaramin tausayin Hilal ya ba su ba, kamar Hilal matashi mai ji da kansa da kuɗi wanda ubansa yake kan mulki a Kaduna a ce yake kuka a kan mace da tausassan kalamai. Sosai kalaman Hilal suka sanyarwa da Abi jiki har Ankul kasa magana ya yi. Da ƙyar Abi ya ɗago kai ya dubi Hilal wanda ya durƙusar da kansa ƙasa cikin girmamawa. Hilal, a gaskiya zai yi wuya ka sake zama da Hanan tunda haka ta faru a tsakaninku, nan gaba za ta faru tunda tun farko ba kwa jituwa, sannan kuma abin da uwarta ta yanke shine ba za ka sake zama da ‘yarta ba. Takardar saki za ka ba ta, mu ma hakan muka ba da goyon baya. Da sauri Hilal ya matsa kusa da Abi ya riƙo ƙafarsa. Abi, don Allah ku tausaya min, ba zan iya rayuwa ba babu matata Hanan ba, domin ita ce farin cikin rayuwata. Ku tausaya min, ku duba ƙalubale kala-kala da na fuskanta a rayuwata saboda ita, ciki kuwa har da kwanan gidan yari na wata ɗaya, kwanan da na yi cikin cizon sauro da harbin kunama, cikin tsananin ƙunci da baƙin ciki. Ba na cin komi, ba na shan komai, da ruwa na yi rayuwa da mangwaro, duk don saboda Hanan. Ya dace a yi min sassauci. Sai lokacin Ankul ya buɗe baki ya yi magana. Hilal, a halin yanzu ba mu da abin da za mu ce maka sai abin da mahaifiyar yarinyar nan ta ce, duk da mu ma muna da iko a kanta, amma ba kamar uwarta ba. Hajjaju wadda Hilal ya gama bata tausayi ta karɓe maganar. Ai dole ta bashi matarsa, idan kuma ba haka ba ni ma da nake matsayin uwarta in sassaɓa mata. Kallon Ankul ta yi, kira min ita. Babu musu Ankul ya miƙe ya nufi sashen da suka baro ta. Inda ya bar su a nan ya tarar da su. Tsayawa ya yi tsayuwan a tsakiyar falon na 'yan daƙiƙu sannan ya nuna ta da yatsa. Abin da muke so da ke shine ki amincewa yaron nan ya tafi da matarsa. Kamar wadda aka tsikara ta allura ta miƙe, Ummu cike da masifa ta manta wanda yake gabanta. Wallahi Hanan ba za ta koma gidansa ba. Idan ku kun amince, ni ban amince ba. Idan ya yi amfani da daɗin baki da kalamai a wajen ku ya yi nasara, ni ba zai yi nasara a kaina ba, tunda ba wani ya haifar mai ‘yata ba. A fusace Ankul ya ce, ke, ni kike faɗa wannan maganar akan ‘yarki? Wato mu ba mu da iko da Hanan sai ke uwarta ko? Me kike nufi ne? Ba mu isa da ke ba kenan? Juyar da kanta ta yi gefe guda tana maganganu cike da masifa. Ya kai hannu zai kai mata mari. Momi ta shiga tsakaninsu, daidai nan Hajjaju da Abi suka shigo. Jin hayaniyar da take tashi a sashin, me zan gani haka? Me yake shirin faruwa? Hajjaju ta zaro ido tana dafa ƙirji cikin tsananin ɓacin rai. Ankul ya so magana. Ta nuna min cewa ban isa da ita ba, kuma isa da abin da ta haifa, don haka ta faɗa muku abin da ta faɗa min da bakinta. Wani mugun kallo Abi ya watsa a Ummu. Me kika ce masa? Ya ɗaga mata tsawa har sai da ɗakin ya amsa. Babu abin da na ce masa, na dai faɗa masa gaskiya, yarinya ta ta gama zama da Hilal, don haka ko ta koma ba da yawuna ba, kuma ban yafe ba. Jikin Abi har rawa yake yi da kalaman da ƙanwarsu ta faɗa. Allah ya so ba a gaban Hilal ta yi musu wannan cin fuskan ba. Nan da nan ran maza ya ɓaci, allurar soja ta motsa ya shiga surfa mata masifa. Amma duk faɗan da yake yi Ummu ta ƙeƙeshe ƙasa ta ƙi yadda da abin da yake faɗa. Ankul ne ya ce, to shi kenan, tun da haka ne Ga ki nan ga 'yarki, kuma mun fita a harkar 'yarki da ke kanki. Don haka duk abin da za ki je ki je ki yi. Kun daɗe kuma zan faɗa masa ya saka miki 'yarki, a barki da ita ki jiƙa ki sha. Yana dasa aya a zancensa ya fice a ɗakin. Abi ya ƙarasa masa baya da Momi da Hajiya kuwa kasa magana suka yi saboda tsananin mamakin abin da Ummu ta yi, wanda ko a mafarki ba su taɓa tunanin za ta yi hakan ba. A ɗaki suka shaida wa Hilal cewa ya tafi, uwarta ta ƙi amincewa. Sannan ya sakar mata ‘ya idan ya ga zai iya, idan bai ga zai iya ba ya bar ta da aurenta a kai. Cikin sanyin jiki Hilal ya miƙe, idanuwansa fal da hawaye, haka ya yi musu sallama. Ya fice yana shiga mota, ya kifa kansa ya shiga rera kuka mai ciwo. Ba haka ya so ba, amma ba shi da yadda zai yi. Gashi ko ganinta bai yi ba, ballantana ya ji sanyi cikin zuciyarsa. Wayar sai ya janyo ya yi dialing number ta, ya kafe wayan da ido yana kallon yadda take ringing. Sai da ta kusa tsinkewa sannan aka ɗauka, a sanyaye ta yi masa sallama. Shashsheƙan kukansa ba ƙaramin tada mata da hankali ya yi ba, nan da nan ta firgice, jikinta ya soma rawa, bakinta na karkarwa kamar mai jin sanyi. Habi? Ta kira sunansa. Rabbatul Bait, an hana min ke, an hana ni bikonki, wallahi zuciyata za ta buga. Gashi haka zan koma ban ganki ba. Shiru ta yi sannan ta jingina da kujerar da take zaune a cikin Sahad Store, ta waiga gefe da gefenta sannan ta ce, Habibi, ina Sahad Store, ka same ni a can idan babu damuwa. Tana gama maganar ta datse wayar, ta kifa kanta ta soma rera kuka mai tsuma zuciya. Kallon direba ya yi, mu je Sahad Store da sauri. Ok sir, ya ce ya ja mota suka bar wajen. Cikin minti 15 suka iso Sahad Store. Da sauri ya fito motar, ko ƙarasa rufe ta bai yi ba. Ya shiga, tun daga nesa ya hange ta jingine da kwandon da take ɗiban kaya. Yana ƙarasa ƙamshin turarensa ya daki hancinta. Da sauri ta ɗago kai ta kalle sa, ido sharaf da hawaye. Rabbatul Bait, ina za mu zauna mu yi magana? Ina buƙatar keɓewa da ke. Don Allah ki amince min mu je mu kama hotel, za mu fi sakewa mu yi magana, don Allah. Kada ki ce a'a. Gaban Hanan ya yanke ya faɗi jin ya ambaci hotel. Zuciyarta ta shiga rugugi, jikinta ya ɗauki rawa. Kamo hannunta ya yi ya marerece fuska. Please, ki taimaka min just one hour. Ba na so in bar garin nan ban yi magana da ke ba. Hannunta da ya sa ya share hawayenta. Mu je. Wani irin sanyi ne ya ratsa Hilal, da kansa ya ɗago ta ya ɗauki kwandon da ta yi siyayya suka je ya biya aka sa musu a leda ya fito. Da mota kika zo ne? Girgiza masa kai ta yi. Taxi ya kawo ni, ya je ya dawo. Jikinsa har rawa yake ya buɗe mota ya sa ta a baya ya rufe, ya koma ta ɗayan sashen ya shiga ya rufe motar. Mu je, ya ce wa direba ya yi key suka bar wajen. Wani ƙaramin hotel mai kyan gaske ya yi wa direba umarnin ya kai su, direct ya ba escort ɗinsa da ke gaba izini ya kama musu ɗaki. Da sauri ya fita. Suna fita kamar jira yake ya janyo Hanan ta faɗa jikinsa. Ya rungume ta tsam yana sauke numfashi. Shashafa mata jiki ya shiga yi ta ko'ina yana ƙara matse ta a jikinsa. Kwantar da kai ta yi tana jin wani iri a jikinta, ga wani irin abu da ke zuba cikin pad ɗinta kamar fitsari. Hawaye ke bin gefen idanuwanta, tana jin soyayyar mijinta na ƙara ratsa sassan jikinta. Hango escort ɗinsa da ya yi ne ya tsaya da shafa ta, ya buɗe motar ya ce masa, "Room ɗin is ready." Buɗe musu motar aka yi, ya cicciɓe ta da kansa ya yi ciki da ita, ya karɓi key ɗin a hannun escort ɗin. Kallon juna suka yi shi da direba suka yi murmushin ƙeta. Room 20 ya buɗe, ɗaki mai shegen kyau, ba ka jin komai sai sanyin AC. Ga wani ƙamshin room freshener da ke tashi a ɗakin. Jan numfashi Hilal ya yi ya sauke kan gado, ya kai ya dire ta sannan ya haye gadon ya janyo ta jikinsa. Ƙara shigewa jikinsa ta yi ta saki wani irin kuka a raunane. It's okay Hanan, stop crying please. Kukanki yana tada mun da hankali, yana ƙona mun zuciya, my honey, Rabbatul Bait. Muna cikin jarabawa Ubangiji, Sai dai mu roƙi Allah ya kawo mana mafita akan haka. Ummu ta hana ni bikonki, Hanan, akan hakan nake hasashen ta samu matsala da su Abi. Muryar sana rawa yake magana. Da sauri Hanan ta ɗago kai cike da tashin hankali, cikin rawan jiki ta ce, "Na shiga uku." Bata ƙarasa ba ya toshe mata baki yana kaɗa kai, hawaye na gudu a fuskarsa. Rungume ta yayi ya shiga shinshinar jikinta yana sauke numfashi, bai kuma daina kuka ba. Lalubo fuskarsa ta yi ta haɗa fuskanta da tashi, cikin dasasshiyar murya ta ce, "Duk abin da ya faru mu muka jawo kanmu, rashin haƙuri da sharrin zuciya ya janyo mana." Da sauri ya haɗe bakinsa da nata ya shiga tsotson bakinta haɗe da ƙanƙame ta tamkar zai maida ta cikin jikinsa. Jikinsa na rawa yake yi ya shiga kaiwa sassan jikinta cafka yana sarrafa ta a haukace tamkar wani zautacce. Ita kanta yadda take ji a jikinta ji take yi she cannot survive without him. Ta yi missing ɗin mijinta matuƙa, tana jin wani irin abu na yi mata tafiyar tsufa a jikinta. Nan da nan gaɓoɓin jikinta suka shiga karɓar saƙonnin da Hilal ke aika musu. Hakan ne ya ba ta damar maida masa da martani ba tare da ta sani ba. Bakinta ta kai kunnensa ta zura harshenta ciki tana yi masa wani irin salo wanda ya ƙara haukata Hilal. Ya zuge zip ɗin riganta ga baki ɗaya ya sa hannu ya ciro hannuwanta ya zara rigar ta ƙasa, kasantuwar doguwar riga atamfa ce a jikinta. Ci gaba ya da kissing ɗin wuyanta yana shafo ƙirjinta zuwa bayanta, inda hannunsa ya yi karo da maɓallin breziyanta ya ɓalle ya ciro ya kai bakinsa kan breast ɗinta ya kai musu cafka. Take Hanan ta ji tana ƙoƙarin sumewa. Ta kai hannuwanta kansa tana dannawa yana ci gaba da sucking ɗinta. Sautin saukar numfashinsa ne ya ƙarasa haukata sa, ya sa hannu ya zara underwear skirt ɗinta yana shafa cinyoyinta saɗa-saɗa yana ci gaba da sucking ɗinta. "Hubby, wash." Hayewa kan Hanan ya yi yana ci gaba da sarrafa jikinta cikin hikima ya zara pant ɗinta inda ya kai hannunsa da niyyar shafo jikinta da cinyoyinta ya ji ruwa sharaf a jikinta. Sai sauke numfashi take yi tana yi masa kukan shagwaɓa. "Ya Hilal, ni dai babu ruwana, ina jin tsoron Ummu." Ko sauraron ta bai yi ba ya haye kanta ya shiga sarrafa ta. "Wayyo Hilal, ka bari, ni dai bana son. Ban san ya zan yi da Ummu ba." Duk maganar da take yi aikinsa kawai yake yi. Ita kanta ta yi missing ɗin mijinta. Haka ta saki jiki Hilal ya raya sunna da ita kusan minti 40. Sannan kowannensu ya saki ɗan uwansa. Ta koma gefe ta haɗe jikinta da fulo. Ta janyo bargo ta rufe jikinta tana sauke numfashi. Kiran wayar Hilal ya sa shi saurin sauke numfashi. Da ƙyar ya jawo jikinsa ya janyo wayansa da ke can gefe. Ya ga abbansa ne, da sauri ya ɗauka. Cikin sarƙaƙƙiyar murya ya soma magana. "Assalamu alaikum Abba." Ba ƙaramin tsorata Alhaji Abba ya yi ba. "Are you okay? Hilal, me ke damunka? Na ji muryanka haka. Ko wani abu ya faru ne?" Jin tambayar da Abba ke yi wa Hilal ya sa Hajiya Aisha faɗuwan gaba. Ta kafe sa da ido tana saurare. Da ƙyar Hilal ya sarrafa harshensa. "Lafiya lau Abba, yanzu nake shirin tahowa." "Wani irin lafiya lau bayan ga yadda nake jin muryanka? Za ka faɗa min gaskiya ko yaya?" "Abba, wallahi lafiya lau, yanzu zan dawo insha Allahu." "An baka Hanan ɗin ko yaya? Sun ba da bikonta?" Tambayar da ya yi masa ne ya sa ya kalli sashen da Hanan ke kwance ta lulluɓe ta yi lamo a kan gado. Tausayinta ne ya kama sa ya murgina jikinsa zuwa inda take. "Abba, ba a bani ba, Ummu ta ƙi amincewa. Har matsala suka samu da 'yan uwanta." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi ne abin da Abba ya ce. Daga can cikin wayar yake jiyo muryan Hajiya Aisha. Sai ya dawo ai, ya bar mata ‘yarta ta jiƙa ta sha, ga Janan nan ta ishe shi rayuwa. Babu abin da Hanan ta fita da shi. Hanan na jiyowa ya sa idonta ya ciko da hawaye. Abba ne ya karɓe zancen. "Ok, sai ka dawo insha Allah za a samu mafita." "To Abba, sai na dawo. Ku taso yanzu, ka san hanyar ba ta da kyau." Suka yi sallama da Abba ya datse wayan. Rungumi Hanan ya yi jikinsa ta sa masa kuka.
Shine kai mun wayo ko? Yanzu me zan je in ce Ummu idan Ummu ta kama ni na yi wanka fa? Jan hancin ta yayi ya mata kiss a goshi. Ni zan yi miki wankan da kaina, tare za mu yi. Tashi da sauri, mi kin ji? Maƙale kafaɗa ta yi tana tura baki. Ni a'a, wayo za ka mun ko? Tsam ya rungume ta ya cicciɓe ta yi toilet da ita. Tana shura ƙafafuwa. Shagwaba ta shiga zubawa, Hilal yana lallashinta. Ko a cikin bayi soyayya suka shiga zubawa mai tsawo. A rai da kansa ya yi mata wankan, shi ma ya yi wa kansa, ya naɗo ta a tawul ɗin da ke bayan ya fito da ita, sai zuba masa shagwaba yake take yi. Sai da ya shirya sannan ya ɗora ta a cinyarsa, ya kafe ta da ido yana jifanta da wani shu'umin kallo. Turo baki ta yi ta kai masa dukan wasa. Ni ka daina kallo na bayan ka yi min wayo kuma Allah sai na rama. Dariya ya shiga ƙyalƙyala mata yadda take zuba shagwaba kamar wata ƙaramar yarinya. Hannunsa ya sa ya zuge zip ɗin riganta ya kashe mata ido ɗaya. Zan sha madara ni dai. Maƙale kafaɗarta ta yi tana ƙoƙarin yi masa kuka. Don Allah kada kai, kaga lokaci na wucewa kuma Kaduna za ka koma, sannan Umma za ta yi fushi. Ta maraice murya. Ya tallabi kwankwasonta, "It's okay, kaɗan zan sha kin ji? Kada ki bar ni da yunwa." Ba don taso ba, ta tallabo kansa kamar wani jariri, ya soma sucking ɗinta cikin wani irin salo na ƙwarewa da iya soyayya. Rintsa idanuwanta kawai ta yi tana jin wani abu na yi mata yawo a jiki. Shi kansa neman fita hayyacinsa yake. Da sauri ta janye kansa, ta duro daga cinyarsa, ta zuge zip ɗin riganta, tana jin zugi a breast ɗinta. Idonsa sun canza kala, ba shi da zaɓin da ya wuce ya maida ta, amma ya san yau zai kwana cikin wani yanayi. Da ƙyar take ɗaga ƙafarta saboda yadda take jin mahaukaciyar sha'awa na taso mata. Haka shi ma ɓangarensa inda yake jin abu na yi masa zulzul a jikinsa. A mota numfashi kawai suke saukewa, minti-minti sukan kalli juna su kau da kansu gefe. Kowa da abin da yake ji a ransa. Nesa kaɗan da gidan Maman Sama ya ajiye ta kamar zai yi kuka. Ita ma hakan don idon ta cike yake da ƙwalla. Haka ta ɗaga masa hannu cikin takaici da tsanar kishi a ƙasan zuciyarta. Yana jan motarsa ba ta ƙarasa shiga gidan Maman Sama ba, Ummu ta doka mata kira a waya. Take ƙirjinta ya shiga bugawa cikin tsananin tsoro take waige-waige gefe da gefe. Babu kowa, haka ta danna receive ta kara a kunnenta. Sai bayan sallar isha'i suka shiga Kaduna saboda go-slow da ke hanyar shigowa Kaduna daga Abuja, don haka direba kawai ya ba wa umarnin da su wuce gida, gobe ya je gidansu Abba. Haka direba ya juya akalar motarsa suka yi hanyar 'yan majalisu inda gidansu yake. Zaune take akan kujera ta yi matuƙar kyau, tana sanye da short gown baƙa mai ƙyalƙyalin golden a jiki. Ta yi packing ɗin gashinta da baƙin ribbon ya sauka a bayanta gashi da cikar fuskanta sai walwali take yi. Bakinta sanye da lips gloss mai ƙamshi, ta jefa cingam a bakinta Orbit tana tauna. A yangance, tamkar ba za ta motsa bakinta ba. Horn ɗin shigowar mota ta ji ya sa ta ɗaga kanta ta kalli agogo, sannan ta mai da kanta. Kallon da take yi a zahiri amma a baɗini hankalinta yana ga Hilal da ke ƙoƙarin shigowa. Tana iya jiyo kici-kicin buɗe ƙofarsa. Miƙewa ta yi tsaye tana jiran shigowarsa. Ita kanta yadda rigar da ke jikinta ta bi jikinta, ta ba wa kanta sha'awa ta yi mugun kyau. Ya sa ta sauke lallausan murmushi, wanda dimple ɗinta ya bayyana gefe da gefe. Daidai nan ya shigo, idanuwansa sun ƙanƙance sun canza kala. Da ƙyar ta motsa ta tako a hankali ta zo dab da shi, sannan ta ɗan tsugunna cike da ladabi ta ce, "Barka da zuwa ranka shi daɗe." Murmushi ya yi mata ya riƙo hannunta ta faɗa jikinsa. Ya sargabo hannunta ya riƙo ɗan ƙaramin kwankwasonta yana shafawa. Ta kwantar da kanta a kafaɗarsa. Ya hanya? Hope baka gaji ba ko? Shafa bayan ta yi, na gaji Jani. Duk jikina ciwo yake. Na haɗa maka ruwan wanka, na san ka kusa shigowa dama. Na kuma gama abinci.
Na dafa maka ruwan Lipton da kayan ƙamshi. Ta sakar masa murmushi. Ɗan matse ta yi a jikinsa ya girgiza ta. Na gode, Jani. To masu saurare, a daidai wajen zan ɗan takaita. Ku biyo mu domin jin yadda cakwakin nan za ta kaya. Na gode sosai.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.